Profesa Abdullahi Sale Alpakistani, Allah maɗaukakin sarki ya saka maka da alkhairi. Allah maɗaukakin sarki ya ansa waɗannan addu'o'i da kai akan ainihin wato shi mai girma gwamna da tawagarsa da wannan gwamnati da mu baki ɗaya. ‘Yan uwa masu albarka, wannan program da ake gabatarwa program ne na da'awa a ƙarƙashin ofishin babban daraktan da'awa na ƙasa, Shehin Malami a Sheikh Yakubu Musa Hassan Katsina, Sautin Sunna. Malam Kabiru ya ce kura tun kina ƙarama sunanki ya ɓaci, amma fa gurin 'yan bid'a. Allah ya gafarta mana. Don haka yanzu abinda za mu saurara jawabin daraktan da'awa na ƙasa, don saboda a ƙarƙashin ofisinsa ne aka shirya wannan ainihin wato program. Kafin isowar Sheikh Yakubu Musa Hassan Katsina Sautin Sunna, bari in kira shugaban majalisar alaramomi na ƙasa, Alarama Abubakar Adam Katsina, ya zo ya karanta wasu ayoyi a cikin Alkur'ani kafin Sheikh ya iso ya yi jawabinsa. Muna fata Allah maɗaukakin sarki ya yi wa Sheikh jagoranci, ya daidaita harshen sai ya ɗora shi bisa daidai. Allah ya kare shi daga kuskure, ya kare mu baki ɗaya. ‘Yan uwa masu albarka, yana da kyau lokacin da ake gabatar da nasihohi, to sauti dai ya riƙa yin ƙasa-ƙasa, musamman a nan cikin fili, don saboda a daina samun shigowar maganganu a ciki. Allah ya azurta mu da samun natsuwa. Alarama Abubakar Adam, bismillah. Alarama, bari in hura maka ita kafin ka zo, da ka zo sai karatu. Ko in bari ka hura?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولله ما في السماوات وما في الأرض. ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله. وإن تكفروا فإن لله ما في السماوات وما في الأرض. وكان الله غنيا حميدا. ولله ما في السماوات وما في الأرض. وكفى بالله وكيلا. إن يشأ يذهبكم أيها الناس ويأت بآخرين. وكان الله على ذلك قديرا. نعم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونشكره ونستعينه ونستهديه ونعوذ به من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وأزواجه وأهل بيته وسلم. أما بعد، mai girma gwamnan jihar Kano, Dr. Abdullahi Umar Ganduje, Khadimul Islam, mai girma shugaban ƙungiyar Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna na ƙasa baki ɗaya, tawagar kwamishinoni da sauransu waɗanda suka rufowa mai girma gwamna baya. Mai girma gwamna, ina neman a yafe mini sauran protocol. Ina cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Da shike mun san halin da mai girma gwamna yake cikin na zirga-zirga, musamman a yau, Tare da shi da kanshi shugaba ɗin da tawagar, ba zan yi wani dogon bayani ba, amma dai ina son a farko mu ainihin haɗu gaba ɗaya mu miƙa godiyar da babu irinta ga maɗaukaki Allah Subhanahu wa Ta'ala, wanda bisa ikon shi ne da ƙaddarawar shi muka tattaru a wannan wuri domin isar da saƙon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Raya aƙidar Musulunci wadda Allah Maɗaukaki ya aiko manzanni duka a kanta ta la ilaha illallah. Raya haƙiƙanin sunnar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wanda tun da aka aiko Manzo Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya idda saƙo, duk abin da ka yi saɓaninta Allah Subhanahu wa Ta'ala bai da buƙata. Allah ya wajabta mana bin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Don haka wannan ƙungiya ta bigi gaban gabara domin shirya irin wannan program don maido da hankalin al'umma ga ƙala Allahu ƙala Rasulullahi. Allah ya ce, manzon Allah ya ce, ita ce magana. Duk wanda ya da shi musulmi ne, ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadin Rasulullah, bai da wani abu wanda duk ainihin abin nan zai kauce wa wannan ƙa'ida ta waɗannan rukunai guda biyu, wanda zai ainihin abin nan yi mishi amfani a gobe kiyama, matuƙar ya ware koyarwar da wannan aƙida take koyarwa. Don haka mutane sun yi zurfi a wajen ɓata da wasa da ruɗu a kan aƙida. Sun ɗauki siffofin Allah Subhanahu wa Ta'ala sun baiwa waɗansu abubuwa daban, wasu mutane, wasu mala'iku, wasu aljanu da sauransu. Ana taɓar da jama'a da makamantansu. Haka kuma a lokaci guda mutane sun saki sunnar Annabi, sun kama ruɗu, sun kama yaye-yaye da makamantansu. Wannan ƙungiya, mai girma gwamna, ta ga ya kamata domin ainihin ceto al'umma ta tashi tsaye wajen kewayawa a duk waɗannan jihohi domin ainihin tabbatar da isar da waɗannan saƙonni. Muna ƙara godiya ga Allah da ya ba mu ikon isar da waɗannan saƙonni a wannan mako a cikin birnin Kano da kewaye, wato faɗin jihar Kano baki ɗaya, cikin yardar Allah Subhanahu wa Ta'ala. Muna ƙara roƙon shi ya ba mu ikon sauke wannan nauyi a dukkan jihohin Najeriya. Bayan godiya ga maɗaukaki Allah da addu'a, ina son in yi amfani da wannan dama in ƙara jaddada godiya ga ainihin mai girma Gwamna Ganduje bisa babban haɗin kan da yake bayawa tafiyan nan ta tabbatar da raya sunnar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Tabbatar da yaɗa aƙida da yaɗa sunnar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ba wanda zai iya yin shi sai mumini. Da haka yin irin wannan aiki alama ce da take gwada Allah ya yi wa mutum baiwar imani. Muna roƙon Allah Subhanahu wa Ta'ala ya karɓi rayuwar mu bisa imani. Mai girma shugaban ƙungiya, mai girma ainihin abin gwamnan wannan jiha tamu mai albarka, a wannan karo a cikin waɗannan kwanuka guda uku, masu wa'azi da suka zo daga ɓangarori daban-daban sun haura mutum 130. Kuma dukkansu an yaɗa su a cikin faɗin jihar nan, sun je sun gabatar da hudubobi a masallatai, mun baiwa limamai hutu, sun gabatar da ainihin wato free huduba, an gabatar da semina wato akan abubuwa da suka shafi ɓangarori daban-daban, an gabatar da wa'azozi, an yi wa dubban mata a faɗin jihar nan a ƙananan hukumomi daban-daban wa'azozi na musamman. Cikin yardar Allah Subhanahu wa Ta'ala, a yau a halin da ake ciki yanzu, mafiya yawa waɗannan masu da'awa suna nan tare da kai, mai girma gwamna, mai girma shugaban ƙungiya, suna nan tare da kai. Da yardar Allah Subhanahu wa Ta'ala sai an gama program na gobe za su tafi. Ina son in yi amfani da wannan dama in faɗawa duk wanda aka gayyata ya zo ya taimaka ya ba da gudunmawa wajen wa'azi da huɗuba Da ainihin lakca cewa kada ya bar Kano sai an yi taron da za a yi gobe, domin bayan kammala taron da za a yi na mata na wa'azi da sauransu na ƙaddamar da Nisa'u Sunna, akwai zama da shugaba zai yi na musamman tare da dukkan waɗannan masu wa'azi saboda tattaunawa mu ga nasarorin da aka samu, domin ainihin wato ƙara godiya ga Allah, mu ga matsalolin da aka samu domin ƙara ainihin abin nan wato gyarawa cikin yardar Allah. So muna son mu ainihin yi amfani da nan dama mu yi addu'a ga malumanmu waɗanda suka bar abubuwan da suke suka amsa wannan kira, suka zo daga wurare daban-daban domin ba da gudunmawarsu wajen tabbatar da ainihin isar da waɗannan saƙonni. Kamar yadda muke roƙon Allah subhanahu wata'ala ya maida su gidajensu lafiya tare da kyakkyawar ganima da riba da suka samu daga Allah subhanahu wata'ala. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya sakawa shugabancin wannan ƙungiya da alheri. Allah muna roƙonka, wannan gamna namu ka ƙara mishi imani, ka ƙara mishi tausayi, ka ƙara mishi riƙo da sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam, ka ƙara mishi taimakon bayin Allah, ka kare shi daga maƙiyan shi. Allah ga Ganduje nan, Allah ga Ganduje nan, Allah ga Ganduje nan. Allah ka riƙe mana shi da kyau. Allah kada ka sa ya canza. Ya Allah, iyayen shi da suka raine shi bisa wannan tarbiyya, Allah kai musu kyautar Jannatul Firdaus. Muna godiya ƙwarai da gaske shugaban ƙungiya da aka ba mu damar gabatar da waɗannan programs. Muna kuma ainihin sanar da cewa in Allah ya so ya yarda, program na gaba a Sokoto za mu yi, watakila bayan Nijar. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Don haka muna godiya a madadin ƙungiyar Izala da irin wannan tallafawa da taimakawa wanda mai girma gwamna ke yi don kulawa da wannan ƙungiya mai albarka da irin wannan alaƙoƙi tsakaninmu da shi, kuma abubuwa da yake wa addini a jihar, kuma tashi da ya yi don ya ba wa sunnan manzon Allah kariya yayin da aka nemi a shiga mutuncin manzon Allah. Mun ga irin matakan da gwamnatin jihar Kano ta ɗauka don sanya tattaunawa da muƙabala da waɗansu waɗanda suka nemi shaidanci. Allah madaukakin sarki ya saka mai girma gwamna. Wannan kawai ya isa ya zamanto ya nuna maka ishara da nuna cewa mai girma gwamna mai ƙaunar manzon Allah ne. Allah ya ƙara sanya albarka. Your Excellency, the Executive Governor of Kano, His Excellency Dr. Abdullahi Umar Ganduje, you are welcome to the podium of Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunnah. Muna maka maraba kuma muna gayyatar ka don ka zo ka sanya albarka ga wannan taro mai albarka ga 'ya'yan wannan ƙungiya, ka yi mana fatan alkhairi kamar yadda muka haɗu ɗazu aka yi abin da aka yi na gabatar da dashe na itatuwa. Mai girma gwamna, barka da zuwa.